Wa ma ta'udduna shahadata? Sannan ce, kai, wai ku me kuka ɗauki shahada ne? Su waye kawai masu shahada ne? Me kuka ɗauki shahada? Sai an mutu a filin daga ne kawai aka yi shahada? Qalu alqatlu fi sabilillah. Suka ce mu a gurinmu ya Rasulullah, ba ma ganin akwai wanda ya shahada sai wanda ya mutu a filin daga. Wa qala sallallahu ash-shuhada'u sab'atu. Nabi ya ce to iya sanin ku kenan, mu a addinin mu wanda suka yi shahada kashi bakwai ne. Siwal qatl fi sabilillah, banda kuma wanda aka kashe a yaƙin, muna da guda bakwai. Al-mat'unu, al-mat'unu, wanda ya mutu a cikin annoba, bala'i ya fi so gari, aka farke da kwalara, aka barke da zawo, aka barke da COVID-19, COVID 2023, aka barke da wata musifa wacce ta dinga kashe mutane, wanda ba kowa ijawo ta ba, kaddara ce ta zo. To wannan duk wanda ya mutu musulmi a wannan yanayi ya shahada. Kun ga Allah ya ƙara mana yawan shahidai. Kun ji ɗaya? Shahidun. Wal gariqu shahidun. Sai aka yi ruwa mamako ya tafi da mutane suka mutu, ya shanye suka mutu. Da irin wanda za su tafi wa'azi ko karantarwa ko kaza, sai ainihin wato suka kife suka mutu. Da waɗanda ruwa aka yi ruwan sama ya tafi da su ko ya kashe su, duk sun yi shahada. Kun ji biyu? Wa sahibu zatil jambi, da mai ciwon koda. Dama koda ɗaya a nan, ɗaya a nan ko? To in ta kamu nan, shi ga mutum nan ɗinsa yana ta fama, a ta masa wankin koda, a ta masa wankin koda. To wanda ya mutu da wannan ciwon shi ma ya shahada saboda wahala. Da ba a wankin koda, sai dai mutum ya zauna ya ta nuku, ya ta nuku nuku. Daga baya aka gano za a iya canjin jini, a yi kaza, a yi kaza, a ta shan wahala duk sati, duk kwana, duk kaza, a ta wahala, a ta kashe kuɗi. Mu dama ƙarshe mutuwa ake. Ita ce zatul jambi. Shahidun. Wal mabdunu shahidun. Da wanda cikinsa ya garkame shi, irin mugun ciwon cikin na rana ɗaya murtuke, ga mutum yana ta birgima a ƙasa har ya mutu, shi ma wannan shahada ce. Wal hariqu, da wanda wuta aka yi gobara, wuta ta ƙone shi, musulmi, ba fa shi ya kai kansa ta ƙone shi ba, ƙaddara ce ta ƙone shi, to shi ma ya yi shahada. Wallazi ya mutu tahta alhadami, da waɗanda suke mutuwa ƙarƙashin gini, gini ya rubzo. Lokacin muna cikin gari 1986, 87, da wuya damuna ta wuce wani gida bai rubzo ba. In ana ruwa kai cikin gari, kasan gidajenmu na cikin gari ga su a marmatse, ga su lungu, kuma ga su na ƙasa, kuma ga bene, sannan ga sun yi ƙasa. Idan aka yi ruwa sai mun zo da mu abu da mun yi kullum ruwa ya zo sai mun zo ƙofar gida mun yi masa tarya, sannan kuma sai ya shigo mana. In an gama ruwa sai mun zo mun yashe ruwa a sauranmu da ɗakunanmu, an sassa, an kukuna wuta ya ɗan huce. Sannan kuma ga gafiya, wata gafiya in ta tashi sai ta yi rami, ta tafi, ta tafi, ta tafi, ta tafi har gidan suwa ne. Lokacin da wasu suka zo kamun gafiya, suka zo suka dinga zuba, sun sa burma a gurin, sun sa tarko, suka dinga zuba ruwa. Suka ashe ruwan nan ɗakin wata mata yake tafi. Suka dinga zuba ruwa ana jiran gafiya ta fito, ashe ta fice ta ɗakin wata mata. Su kuma can suna ta ganin ruwa yana shigo musu, lafiya? Aka ci ta ina ruwan ne yake tahowa? Sai aka zagaya baya aka tarar da mutane suna kowa ya riƙe taɓarya da muciya ana jiran burgu ya fito a buge shi. Ga kuma an sa masa burma, kuma an sa tarko, kuma an riƙe sanduna, kuma ana hayaki ana zuba ruwa. A ƙuruciya akwai daɗi fa. Saboda haka wannan gidaje da ya ta ruso wa mutane, gidan ƙasa ne dama. Kaga katanga haka za ka kawai ta faɗo. To ka san da ginin ga saman ƙasa ce, azara ce, kuma kullum yana zuba sai mu zo mu ƙara ƙasa. In yana zuba sai mu ƙara ƙasa. In ciyawa ta fi fito, mu zo mu ciccire ciyawa mu ƙara ƙasa. So da haka ƙasar nan ta yi nauyi, sannan ruwan yana tsafowa, sai ka ga wannan azarar Sai ta yi rima, in ta yi rima sai ta yi rauni. To wannan duk in ka kula ɗakunan cikin gari, duk wanda ya rufta sai kaga an kwashi tifofi na ƙasa. Ƙasa ce a saman nan cikin haka ake rayuwa. A yanzu ina tafiya cikin gari ne ta gani wannan gidajen ce ko wannan har yanzu suna nan cikin wannan abu. Ga gida kamar ya nutse rabi kusan a ƙasa, musamman kuma aka ce an zo an yi titi ya wuce ta unguwar, to shi titi sama ake ɗaga shi, sai ga duk gidajen sun koma cikin ƙasa. Ni da tunanin da nake magana nake kamar nutsewa gidajen suke, ko ginin ne da aka yi na da haka. Wani gidan yanzu za ka je mafi yawa gidajenmu da cikin gari sai ka dira ciki, sun yi ƙasa. Saboda haka wannan shi ma allazi ya mutu ta hadal hadami shahid. Wal mar'atu tamutu bi jum'in, da macen da ta mutu a wajen naƙuda. In san naƙuda ita ma ciwo ne mai tsanani, zaka tausaya wa mace in tana naƙuda, saboda naƙudan nan ta murtuke fa wata ran abu huɗu ne yake faruwa: ko ta haihu ita da ɗan su sha, ko ta mutu ita da ɗan su mutu, ko ita ta sha ɗan ya mutu, ko ɗan ya sha ita ta mutu. Abin da ke faruwa a lokacin naƙuda ke. Domin ya tashi ba zai fito a tsaye ba, sai ya fito da ƙafa, sai fa an mai da shi an sake jiyo kan. Wani aka zo haihuwa so ake kan na ƙasa, sai ya juya ya koma da ƙafa, ko ya taho a girkice, ko ya zo ya tarar da ƙashin ƙugu ya tare shi. Ai ta wahala, ai ta wahala, ai ta yunƙuri. Su kuma da wanzamanmu sai su ɗauka kamar fata ce ta tare, sai a zo a sa kuma tana wannan bala'in, kuma a sa wuƙa a yanka mata gaba. Wasu ma sai kaga sun zarce da yankawar har su haɗe da dubura. Daga nan an kashe rayuwar mace, ta riga ta haɗe, duburarta ya haɗe da wajen fitsarinta da wajen kaza. Shi za ka ga ana cewa tana yoyon fitsari, ta daina riƙe fitsari. Daga mace din da ta zauna fitsari ne a guri. Shi kuma namiji sai ya kyamace ta, sai ya guje ta, sai ga kullum matarsa tana fitsarin kwance, tana fitsarin zaune, tana fitsarin tsaye, kullum cikin zarni. Ba a samu mai tsafta sosai ba, in mace ta fara zubar da fitsarin nan shikenan, sai ga mutum ya kore ta. Ga mace ta shiga bala'i kamar ta kashe kanta, ba auren, ba mijin wata, ba ɗan ma. Amma ta abin tausayi ne jama'a. Duk waɗannan suna cin wanda suka yi shahada. Akwai da'usul, a wata ruwa zo da da'usul, shi da tarin fuka. Shi ma tarin fuka, wanda ya mutu yana tarin fuka shi ma ya shahada. A wata ruwa an ƙaro shi da'usul, shi ne tarin fuka.